Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙonka da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau amsar tambayar da za mu baku shine, shin zan iya sayan Instagram account mai followers da yawa? Wannan tambayar da muka samu ake ta mana a shafinmu, amsar ta muke so mu bawa al'ummar da suke biye da mu, saboda ana samun wasu suna sayan Instagram account, shine wasu ke tambaya, shin zan iya saya? Wannan rubutun mun samo shi ne daga shafinmu na tambayoyi.com.ng, wanda za ku iya shiga adireshinmu na tambayoyi.com.ng domin ajiye naku tambayar ko kuma samun amsoshin wani tambayoyin. Kamar yadda na faɗa, zan iya sayan Instagram account mai followers da yawa? Da farko dai, Instagram shine website ko kuma dandali mafi girma da yaɗa hotuna a faɗin duniya. Sama da mutane biliyan 1 ne ke amfani da shi duk wata, yayin da suke yaɗa miliyoyin hotuna a kowace rana domin nuna wa duniya fuskokinsu da kuma irin rayuwar da suke yi, yayin da wasu kuma ke amfani da wannan dandalin wajen tallata kayayyakinsu da harkokin sana'arsu. Kowa yana son ya ga ya samu followers da yawa wanda za su rinƙa yaba abubuwan da yake sanyawa a shafinsa ko kuma a yi tsokaci a kai. Bisa la'akari da aka yi, mutanen da ake kira celebrities, wato sanannu kamar irin jaruman fim manya, manya, ƙanana da kuma ƙananan mawaƙa da manyan mawaƙa, 'yan siyasa, 'yan ƙwallo da dai sauransu, su ne suka fi kowa samun mabiya a dandalin Instagram cikin sauƙi, inda za a ga cewa wasu bai fi mutum 10 suka yi following ba, sannan kuma posting ɗin da suke yi ba shi da yawa, amma kuma sun samu miliyoyin mabiya, wanda hakan yake ƙara ɗaga darajarsu kuma yake nuna irin abubuwan da suke yi, kuma sannan ake sake ƙaunar kasancewa da su. Wannan dalili ne ta sanya mutane da ba su kasance cikin waɗannan rukunin ba, wato celebrities, suke jimawa suna faɗi tashi ganin sun tara mabiya, amma sai ya kasance hakan yana ɗaukan dogon lokaci kafin mutum ya tara mabiya. Duba da hakan ne sai wasu kamfanoni ko kuma wasu sassan mutane, ɗaiɗaikun mutane, suka fito da hanyoyi da dabaru kala-kala na samarwa da masu amfani da Instagram followers da yawa cikin ƙanƙanin lokaci, musamman ta hanyar sayarwa mutum account na Instagram mai followers da yawa ko kuma mai dubunnan followers. To amma dai siyan account irin waɗannan ba shi da wani amfani don ba zai taimake ka ba. Akwai dalili. Dalilin kuwa shine, na farko dai, sanda ka tura mutum kuɗin da nufin za ka siya account, idan ka gama wanda ba na Allah ba zai iya cinye kuɗin sannan kuma ya ƙi baka login ɗin. Na biyu kuma, followers ɗin da aka tara ba lallai ba ne su zama abin da ake cewa active ba, wato masu hawa Instagram akai-akai. Domin dai dama watakila followers ɗin na bogi ne ko kuma an tara su ne ta hanyar bogi. Adadin figures ɗin kawai za ka rinƙa gani, wato a zahirin gaskiya mutanen da suke kai ba su da yawa, sai dai kana ganin adadin nasu. Misali, sai ka ga kana da followers sama da 100,000, amma kuma waɗanda suke hawa ko kuma active ba su da yawa. Dalili na uku kuwa, idan ma da gaske ne akwai followers ɗin, to akwai abin da ake cewa relevant audience, ma'ana ya kasance masu follow account ɗin naka suna da alaƙa da abin da ka yi ko kuma ba su da alaƙa da abin da ka siya, ba su da alaƙa da akan abin da kake ɗorawa. Dama an gina account ɗin ne, misali a ce an gina account ɗin ne tun asali akan irin harkokin da ya shafi harkokin ƙwallon ƙafa ko kuma wasanni ko na siyasa, kai kuma kana so ne da ka siya ka yi amfani da shi wajen tallata kayayyakinka, misali atamfofi, shaddodi, huluna, riguna, wayoyi da sauransu. To kaga ko da a ce ka yi posting, babu wanda zai kula daga cikin waɗannan followers ɗin da ka tara ko kuma ka siya waɗanda aka tara, domin duk ba wannan abin ne a gabansu ba, kuma ba dan shi suka yi follow ɗin wannan account ɗin ba. Wataƙila ma bayan ka siya account ɗin sai da ka canja masa suna domin baka samu sunan da yake kai wanda ya dace da kai ba. Don haka yawanci followers ɗin ba ma za su gane kai ba ne. Da haka daga kai posting ɗaya, biyu, uku, sai su ga abin sun kasa gane meye ne, sai su ga yau ma suka yi adding ɗin wannan.
Sai su yi tunanin ba shi da wani amfani, domin sun ga an yi following ɗin, sun ga an yi posting na wani abun wanda su kuma abin bai shafe su ba. Saboda haka sai su yi ta unfollow ɗinka. Da haka siyan Instagram account ba shi da wata cikakkiyar ma'ana, amma idan kana so za ka iya saya. Za ka iya saya ka yi amfani da shi. Sannan kuma idan za ka siya, sai ka duba abun wanda ka ga ka san shi, wanda ba zai cuce ka ba, saboda ana samu ana ƙwace wa mutane. Wasu kawai suna so su tara followers. To wasu followers ɗin idan za ka saya, kamata ka samu waɗanda suka san harkar, wanda ka sani ya san ka, domin akwai wanda ake tara na bogi wanda sai ka je ka yi ɗora abu amma ba za ka ga mabiya an duba ma ba. Sannan kuma sai ka yi posting ka ga ba a ma kula ba. Kaga irin siyan wannan ba shi da wani amfani. Amma idan za ka siya, sai ka samu wanda suke harkar, ba macuci ba, wanda ka sani. In son samu ne ka samu wanda ka san shi, sai ka siya a wajensa. Domin muddin ka siya a wajen wanda baka sani ba, to kana ruwa. Za a iya siyar ma wanda ba active ba, ba active followers ba. Za a iya siyar ma wanda ba shi da kyau, ko kuma a ƙwace account ɗin daga baya. Misali, yanzu ka zo ka tura kuɗi, an turo ma login, sorry, ka tura kuɗi kana jira a baka login, saboda sai ka fara tura masa kuɗi sannan zai fara baka login. Yawanci haka masu harkar Instagram suke. To sai ka siya, sai ka tura kuɗi kafin ya turo ma login, sai ka samu kuma account ɗin ya ƙwace shi kawai, sai blocking ɗinka. Ana mugun cutar mutane a irin wannan hanyar. Saboda haka siyan, ban ce wai kada a saya ba, kada a siya Instagram account. Za ka iya saya idan kana so, amma kuma ka san irin wanda za ka saya. Misali, yanzu idan za ka saya, kana so ka fara harkokin ɗora kayayyaki ne, tallata abubuwanka, kamar kana da shago kana sai da atamfofi, shadda, yadi, kana sai da su, to sai ka duba account da aka gina shi da irin waɗannan sai da kayayyakin, sai ka saya. Kaga idan ka saya, dama can waɗanda suka bibiyi wannan account ɗin da ka saya, dama wannan abin suke bi, irin wannan abin suke bi. Kaga da ka zo ka sake ɗora su akai, cikin sauƙi za su sake bi. Amma idan ka je ka siya irin account ɗin da aka tara shi ana ɗora abubuwan waƙoƙi ko kuma na ƴan ƙwallo, kuma sai ka zo kake ɗora shaddodi da yaduna kamar yadda na yi bayani a baya kenan, to ba za ka ga kana samun abin da kake so ba. Sai dai kawai ka tarar in kai posting ba za ka ga komai ba, ba za ka ga liking ba. Ƙarshe ma sai dai ka ga followers ɗin naka suna raguwa. Baya da kuma akwai fake followers wanda ake zuwa ake follow for follow, kai follow ina yin follow ɗinka, wasu kuma daga baya suna sauka. Saboda haka akwai hanyoyin dai da ake dubawa wajen siyan account na IG wato Instagram. Don haka wannan shine bayanin namu, shine amsar tambayar tamu. Da fatan kun ji daɗin wannan amsa. Kuma wannan tambaya mun samo ta ne a shafinmu na kafar sada zumunta, ko kuma in ce shafinmu na intanet, wato tambayoyi.com.ng. Saboda haka za ku iya ziyarta domin samun amsoshin wasu tambayoyin. Mun gode. Kada ku manta ku yi sharing, ku yi liking, ku danna subscribe idan baka yi ba, sannan ka danna ƙararrawa.